To, kina yawan zubar da jini ba gaira ba sababa, 'yar uwa? Yi waɗannan haɗin guda biyu a lokaci ɗaya, bi iznillahi za ki samu lafiya. Zan yi wannan bidiyon ne fi sabilillahi, sannan kuma ina roƙon Allah ya kai ladar ga mutanen Cameroon. Na farko dai za ki nemo sabara kamar yadda kika gani, in kika nemo ta tana ɗanyarta sai ki bar ta ta bushe. Idan ta bushe sai ki kakkaɓe ta, ki haɗe ta a cikin wani guri ko cikin wani mazubi, amma kuma ki shanya ta a ɗaki ba a rana ba. Bayan haka sai ki daka ta ta yi luƙui-luƙui, ta yi lis kamar yadda kike gani, duk da dai ba ta yi laushin sosai ba. Ina so in nuna muku ne. Sai ki samu wani kofi mai kyau, sai ki ɗebi cokali ɗaya na wannan sabarar. Idan kika nemi wannan cokali ɗaya kika zuba, sai ki nemo yogurt ko madara ko kuma nono na ruwa, sai ki zuba a cikin kofin ki riƙa sha. Idan kika gama kika juya kika tabbatar da ya motsu,
sai ki riƙa sha kullum sau uku, ma'ana da safe, da rana da kuma da daddare. Bayan nan sai ki ajiye wannan gefe guda, shi kalan na biyun ga shi nan kamar yadda zan gaya miki yanzu. Shi kuma za ki ɗauko tukunyar da kike dafa shayi ko kuma tukunya dai wadda za ki iya ɗan dafa ruwan zafi a ciki, sai ki ɗebi garin shi wannan ganyen sabarar, sai ki ɗebi cokali guda, sai ki kuma ƙara cokali guda, ma'ana cokali biyu. Idan kika zuba cokali biyu a ciki, sai ki samu ruwa mai kyau madaidaici, amma fa na roba mai kyau, sai ki zuba shi gabaki ɗaya a ciki. Idan kika zuba shi gabaki ɗaya a ciki, kin ga kamar haka dai robar take, kin ga lambar daidai mai girman wannan za ki riƙa nema. Ba babba ba kuma ba irin ƙarami can can ba, irin wannan tsaka-tsakiya daidai mai irin girman wannan. Idan kika gama zubawa shi kenan, sai ki rufe bakin tukunyar, sai ki ɗora shi a saman wuta, sai kin tabbatar da ya dahu ya tafarfasa sosai, kawai sai ki sauke shi. Bayan kin sauke, sai ki samu wani mazubi, sai ki tsiyaye shi, ma'ana ki tace, ki bar shi sai ya huce. Bayan ya riga da ya huce, sai ki riƙa samun auduga ta asibiti mai kyau. Kin ga kamar haka, in kika samu audugarki sai ki riƙa dangwala, sai ki riƙa dangwala a kullum ta Allah, sai ki riƙa dangwala, ki dangwali wannan ruwan maganin da kika dafa, sai ki riƙa sawa a gabanki, ma'ana ki riƙa yin matsi da wannan audugar ta wannan ruwan da kika dangwala. Kuma bi iznillahi ta'ala jinin zai tsaya, sannan kuma wannan zai ƙara miki ni'ima bi iznillahi ta'ala. Muna buƙatar ku da ku danna mana subscribe da kuma like da kuma alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka yi sabbi su riƙa shigo muku akai-akai. Allah ya datar da mu kuma Allah ya ba da lafiya. Mun gode.